Wanda a yanzu mutan Katsina za su kai miliyan 13 zuwa 14, amma ce mutum 250 kusan suka yi wannan sabunta rijistar su. To kuma abin da muke so mutane su gane shine wannan sabon zaɓen da za a yi yana da bambanci da zaɓuɓɓuka na baya. Wancan zaɓe da aka yi, kati ake sawa a jikin ita shi wannan card reader kurin a ja shi shikenan. Amma wannan karan wani sabon tsari aka zo da shi wanda sai ka dangwala ɗan yatsanka, sannan mashin nan zai buɗe, sannan kuma ya ɗau hoton fuska kai tabbatar kai ne mai wannan kati, sannan ya baka dama ka je kai zaɓe. So da haka kaga an daɗa daƙile hanyoyi na wato almundahana ta zaɓe da ake. So da haka lokaci ne da mutane za su fita su je su katin nan nasu. Waɗanda suka yi da daɗewa zai su sabunta su tabbatar yana nan, saboda idan fuska ka ta ka ajiye gemu yanzu da furfura da sauransu, in ka je kan wannan mashin ya duba da hoton ka na da da na yanzu ya ga bambanci, zai ce ba kai bane. Saboda haka ka rasa ƙuri'a ka. Shi sa ake so mutane zai su. To muhimmin abu a nan gurin shine mutane su yi amfani da ƙuri'a su zaɓi mutanen kirki. Ku zaɓi mutanen kirki a kowane irin mataki. Kar ku ce wai magana shugaban ƙasa kaɗai kuke yi. A'a, kuna buƙatar ku samu wakilai a majalisar jihohinku masu nagarta. Su ne za su tsai da gwamnonin, su sa gwamnonin su abin da ya kamata. Kuna buƙatar gwamna gogagge mai mutunci wanda ya san damuwarku kuma zai iya tsaya kan damuwarku. Kuna neman shugaban ƙasa wanda ya san mutuncinku, zai tsaya ya kare jininku, dukiyarku da rawukanku. Idan ba ku samu wannan ba, kuna cikin matsala. Dukkaninmu muna cikin matsala. Kuma shugabanci, mutane da suka fito takara, kuna da alƙalaman da za ku iya tantance su. Ku duba kowane ɗan takara, ku dubi tarihin rayuwarsa. Ya ce na so ga shugaban ƙasa, zai kawo ma tsaro, zai kawo maka sauƙin rayuwa. Ka duba ka ga a tarihinsa, a rayuwarsa a baya, ya taɓa tsayuwa da kai a lokacin da kake cikin halin neman taimakon a tsaya maka, kai talaka, kai da ba kowa ba ƙasa? Ya tsaya maka lokacin da ake kashe ka, aka hana ka zuwa gona kai noma? Ya tsaya ya yi wani abu akan wannan abun da aka tafar ma 'yan uwanka da suke wasu sassa na ƙasar nan? Ya fito ya magana ko ya taɓa fitowa ya magana ya tsaya akan abin da ya shafi matsalar al'umma? Wannan su ne abubuwan da za ku auna, ku duba, ku gano wanda zai iya muku abin da kuke fata a yi muku a gaba, amma ba wai wata rudani na ɗan siyasa ya zo ya gama wani abu sabo ba. Wannan shine shawara ta ga mutanen jihar Katsina da arewacin Najeriya baki ɗaya.
Yallaɓai, ba ka ganin ba kuma karaba wajen shirya wannan taro, ganin babban zaɓe yana karatowa, kuma arewa ita ta bari baya wajen ansa wannan? Kana ga ba kuma karaba wajen shirya wannan taro?
Ba mu makara ba, domin har yanzu akwai kwanaki masu yawa, sama da kwana 45 kafin a rufe yin wannan rijista, wanda ma mu kiran da muke ga ita hukumar zaɓe shine bai kamata a ce ana ma rufe wannan wai yin rijista ba, saboda yau wani yake cika shekara 18, gobe wani zai cika, jibi wani zai cika. Saboda haka bai kamata a dinga rufe shi ba, kamata a bar shi ko da yaushe mutum ya je ya karɓa. Na biyun su kuma, ya kamata su sauƙaƙa hanyoyin karɓar, yadda idan mutane sun yi a kawo musu inda suka yi, a raba musu kayansu, ba a kai su wani gu mai nisa a ce su je can su karɓa ba. Wannan ba daidai ba ne. Na.
Akwai tsugummuka game da musulun musulun ticket da jam'iyyar APC.
Na. To wannan a ƙa'ida duk duniya kowa ya san wannan tsarin. Duk wanda ya aka zaɓa takarar shugaban ƙasa shi ke da iko mafi yawa akan wa zai ɗauka i masa mataimaki. Domin yawancin abin da ya sa kaga muna samun matsaloli a ƙasar nan, idan ka zama gwamna sai a ce to a wane saboda a kashe matsala kaza a bashi mataimaki ko mataimakin shugaban ƙasa. Sai kaga gwamnan ya mai da shi mataimakin gwamnan kamar ɗan aike, ba shi da aikin yi ko kaɗan. Haka mataimakin shugaban ƙasa. So da haka idan mutum shi yake kallon cewar wane ne ya cancanta ya mun, ba yadda za ka, sai ka ƙyale shi, ku ba shi dama ya ɗau wanda yake ganin za su yi aiki tare, wanda yake kallon sun fahimci juna, za su iya zama lafiya da shi da shi. Ni wannan ba wani abu ba ne a gurina, a wajena ba wani abu ba ne.